Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon bidiyo. So insha Allah a wannan bidiyon dai wannan ne farkon zuwan ka wannan YouTube channel ta da albarka. So a wannan bidiyo za mu nuna maka yadda za ka saita proxy a cikin Kali NetHunter ɗinka, kuma ka yi downloading ɗin file ɗin certificate, kuma ka importing ɗinsa ta cikin Kali NetHunter kamar yadda masu kwamfuta suke insha Allah. Ku dai ku kasance da mu tun daga farkon bidiyon har zuwa ƙarshe. Sannan idan wannan ne farkon zuwan ku, muna roƙon ku ku daure ku taimaka ku danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa a wannan YouTube channel tamu ta Arewa Hacking Tips. Kuma kwana biyu kun ji mu shiru, amma insha Allah bi Allah yanzu mun dawo, za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun bidiyoyi wayanda muka je muka ƙara yin bincike game da su insha Allah. So kai tsaye mu je mu cikin bidiyon, kar in cika ku da surutu. Da farko za ka buɗe Termux ɗinka, ka je ka connecting da VLC ɗinka. So ni dama already na riga na yi connecting, kawai zan buɗe cikin shiga cikin Kali ɗina ne. Ok, minti ɗaya. Yawwa. So bari dai in jira. Yanzu abin da ya kamata ka fara, za ka fara buɗo Burp Suite ɗinka. Ok, idan ka buɗo Burp Suite sai ka zo ka buɗe ta, ga ta nan. Sannan kafin ta gama buɗewa kuma yana da kyau ka zo ka buɗo, amma dai bari ta gama buɗewar lafiya lau. Bayan ta gama buɗewa za mu buɗe Firefox ɗin, domin ta cikinta ne za mu je mu wannan. Ok, so idan ta nuno maka wannan rubutun sai ka cancel ɗin wannan na cikin nan. Sannan ya kawo ƙasa, wai ƙasa, eh ƙasa, ga wani waje nan da kaga an sa next ɗin nan, sai ka danna, za ta nuna maka start Burp, sai ka ƙara danna again. So gashi nan tana starting, za ta buɗe. Yanzu bari mu je mu buɗo Firefox ɗin. Ok, so a halin yanzu gashi nan Firefox ɗin ita ma ta buɗe, kuma a wannan ita ma wannan kai ya zan ce maka Kali ɗin ita ma ta buɗe. So da farko kaga wannan alamar da kuke gani, bari mu muku zoom in ɗinta ku ganta, ga ta nan. So za ku ga ku Kali ɗinku idan ba ku riga kun yi ba, wannan alamar abin nan ɗin nan bai ta fito ba, alamar proxy ɗin bai fito a nan wajen ba. So yanzu insha Allah kun kasance da mu a wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda za ku yi. Da farko za ka fara zuwa nan wajen yan dot dot ɗin nan guda uku, sai kai clicking a kai. Sannan idan ya buɗe maka sai ka sauko nan wajen zuwa nan, gashi nan wajen art ɗin nan, sai ka danna. Idan ya buɗe maka nan wajen, so abin da za ka zo nan wajen, ga wajen searching nan ya baka kai searching, sai ka zo ka rubuta proxy. Bari mu danna abin nan. So ina ma haka ne. Za ka zo ka rubuta proxy sai kuma ka sa proxy ba tare da ka ba da space ba, sai ka danna enter, sai ka ɗan ba shi lokaci, so zai buɗe maka shi insha Allah ba jimawa.
Ok, zai kawo ka fuska kamar nan wajen, kamar yadda ka gani ɗin nan. So again dai sai ka zo ka ƙara fara ka ƙara sa Fuzzy Fuzzy a nan ɗin ma. In ka rubuta kamar yadda ka rubuta ba, sai ka danna alamar searching a nan ɗin ma. Yau wato ga wanda za ka danna a kan shi nan, ga shi nan Fuzzy Tap, nan kuma ga shi nan Fuzzy Proxy Stand ko menene, ga shi nan dai. Shi za ka fara na farkon nan, shi za ka zo ka danna a kai ka yi kai adding ɗinsa. So zai buɗo maka kamar haka. Ok, sai ka zo ka janyo mu ga. Ok, so nan wajen nan da aka sa add ɗin nan, ga wani waje nan an sa add to Firefox ɗin nan. So gun za ka zo ka yi clicking kai ma. So idan kai clicking, lafiya launi nan zai haura maka da shi insha Allah. Sai mu dan bashi lokaci. Gashi nan a nan wajen kuka kula, gashi nan yana downloading and verifying. So bayan ya gama, insha Allah, ban da internet connection mai ƙarfi ne a nan. So bari ya gama downloading ɗin nan. Bari mu tsaye da team ɗin. Ok, so a halin yanzu kun gani gashi nan ya zo ya gama mana downloading ɗin. Ya mu zo mu ƙara danna wajen gun nan, gashi nan da isa add ɗin nan, sai mu ƙara danna shi. So ga wani gu da isa mana OK ɗin nan, sai mu ƙara clicking a kai. So idan ya buɗe maka, za ka iya fitowa kai tsaye daga can ka shigo wajen nan, wajen abin nan ɗin. So idan ka shigo nan, za ka zo ka danna wajen options ɗin nan, sai ka shigo. Idan ya kawo ka wajen options ɗin nan, so ni na wannan ina gani na kashe. So kai naka ina ga zaka ga ya zo shine a buɗe, a on kenan, so ba off ba. So idan kuma ka gan shi a off ya zo kaman kai ma dai kaman na nan, so ana so ka mai da shi on ɗin nan ne nan, kar ka bar shi a off ɗin. So sai ka zo ka nan wajen, ga wani guri nan da aka ƙarasa add ɗin nan again da alamar plus daga wajen farkon line. So sai ka shigo wajen. Idan ka shigo nan wajen, ga wajen wannan da kuka gani, bari mu muku zoom in. So nan wajen za ka rubuta title ɗin nan, za ka rubuta Burp Suite. Nan kuma za ka bar shi a yadda yake. Nan za ka saita, ya zan ce maka, IP address. Nan kuma za ka sa port. Wannan username da kuma password ɗin nan su kuma za ka share su ne kawai ka bar su. Ok, to yanzu bari mu sa Burp Suite ɗin mu ga, mu sa sunan da suka tambaye mu. Ok, bayan ka sa Burp Suite, sai ka taho nan wajen, sai ka zo ka rubuta IP address ɗin.
Shi IP address ɗin Burp Suite yana zuwa 127.0.0.1. Sannan sai ka ƙasa wajen port, ita kuma port tana zuwa port 80, port 80, port 80 80 kai 8080 shine za ta zo. Sannan ka gama sawa, sai ka yi ƙasa nan wajen, ga wajen blue ɗin rubutun nan da kuka ga na sa alamar mouse ɗin nan na, so sai ka yi clicking a kai alamar 7 ɗin nan. So da ka yi clicking a kai, zai nuna maka gashi nan wajen. Kun ga gashi nan ya yi mun ID ɗinsa nan ya fito. So lafiya launi nan yanzu. So yanzu abin da ya kamata mu yi, mun riga mun gama saita Burp Suite ɗinmu. Idan muka shigo Burp Suite ta nan wajen, za ku gani. Bari mu ga in shiga nuna muku IP address ɗin da yake running a nan wajen da port ɗin. Bari mu shiga 4Z ɗin nan. Nan ba nan ba, options, ga option nan. So ga shi nan wajen 127.0.0.1, sai kuma 8080 shine abin da yake running a kai. So lafiya launi nan. Yanzu nan wajen za mu zo mu buɗe new tab a cikin browser mu. Idan muka buɗe, za mu zo mu saka, a'a, ba a browser nan ba fa. Ok, ai a browser ne. Za mu zo mu sa IP address ɗinmu da port ɗin don mu gani. 127.0.0.1, sai ka sa wannan masu guda biyun point dot dot ɗin nan masu guda biyu sama da ƙasa nan, sai ka sa port, wato port 8080. Bayan ka gama, sai ka danna yau, masha Allah. So nan wajen ake da buƙatar in kawo ka. Idan ya kawo ka nan wajen, ga wajen wannan kakon certificate ɗin nan, sai ka zo ka danna a kai, sai ka jira shi. So gashi nan yana downloading, show all downloading nan ta ƙasa nan kuma gashi nan yana downloading. To sai ka jira shi ya gama downloading din. Wow, masha Allah. So yanzu ya gama downloading din. Idan na bi ta ciki, idan ta nan kenan zan yi importing ɗinsa. Ok, ba zai yi min importing ta nan ba. So lafiya launi dai, tunda dai na riga na yi downloading din. So yanzu abin da ya kamata, sai mu zo mu taɓa nan wajen yar dot dot ɗin nan guda uku. Ga su nan, kun gan su nan inda na saka mouse ɗina a kai. Sannan sai ka yi ƙasa, ka zo ka nan a setting. Za ka zo setting. In ka zo setting, gashi nan na shiga. Sannan muka zo setting, sai mu janyo abin mu ƙasa. Muka janyo shi ƙasa ƙasa sosai. Ok, idan muka janyo ƙasa, ga wani waje nan da kuka ga na sa alamar mouse ɗin nan nawa a jiki, gashi nan privacy and security, sai kai clicking a kai. So idan ya kawo ka nan wajen privacy and security ne, sai ka zo ka ƙara janyo abin ka iyo ƙasa. In yayo ƙasa, yawwa, za ka je ka tarar da wani guri kuma guda biyu. Yawwa, nan gashi nan za ka ga an sa view certificate, ko biyu ne ma suke cewa biyu ne certificate. Sannan kuma ƙasa za ka ga security device. So ya kai ga view certificate ɗin nan, sai ka clicking a kai. So da kai clicking a kai, sai ka jira shi ya kawo ka wannan fuskar kamar haka. In ya kawo ka fuskar kamar haka, ga wani waje nan da kuka ga na sa alamar important ɗin nan, So za ka ga biyo, ga editing, ga waye ne, to da shauransu dai. Sai ka danna wajen important ɗin. Idan ka danna, zai shiga da kai direction ɗin da wannan file ɗin da muka yi downloading na ɗazu a can baya, zai shiga da kai direct inda yake. Ga file ɗin nan, ina da guda uku, saboda ya mafi uku ne, saboda na sassauke da yawa dan na gwada muku bidiyon. So sai ka zo kai clicking a kai. Idan kai clicking a kai, sai ka yi ƙasa. Bari mu yi zooming ɗin abunmu. Daga nan ƙasa za ka gani ga wani gunan an sa open, sai kai clicking a kai. Da ka zo kan an sa open ɗin nan, ka yi clicking a kai, so zai nuno maka wani waje a nan wajen, sai ka danna OK. So ni gashi nan yana gaya mana certificate already, na riga na ya wannan ɗinsa. To lafiya launi ne, na riga na sa certificate ɗin ma. So yanzu abin da zan yi shi danna OK. Kuma wannan step ɗin da na bi shikenan, da kun yi haka kun gama sai ta, sai dai ku fita ku je ku yi testing. Misali, so bari mu dawo nan dashboard. Muka dawo dashboard, sai mu zo mukan proxy ɗin nan. Muka zo kan proxy, sai mu dawo intercept ƙasa. Aha, sai mu zo mu buɗo Firefox ɗin. Muna ƙara tunatar da ku, idan wannan ne farkon zuwan ku, ku daure ku dinga danna mana alamar subscribe da alamar ƙararrawa. Mun gode, inda da zarar mun saki sabon bidiyo za ku dinga samu. Bana da internet connection mai ƙarfi, shine yasa na sa ta flight mode ɗin nan. Ok, so yanzu idan ta zo ta buɗe maka, sai ka zo ka yi searching. In ma dai new tab za ka saka ko ma menene, oho, abin da ya kamata ka shigo, sai ka ga wannan website za ka buɗe a ciki kake so kai scan ɗinsa. Mu bari mu sa Facebook. facebook.com. So amma kafin mu shiga ciki, dole misali da ka shigo ka zo abin ka yana kan dashboard a nan, yana kan dashboard. So za ka taho ka zo nan, sai ka yi clicking akan wannan proxy ɗin nan, gashi nan da kuka ga nasa. Sannan sai ka ƙara dawa nan wajen, gashi nan yana intercept. Sannan ka shigo intercept ɗin nan, so sai ka zo ƙasa layi na uku, ga wani gun nan an sa poding, ga wani gun an sa drop, wani gun kuma intercept off. To intercept off ɗin nan shi zaka zo kai clicking, zai koma maka green, ya koma kuma daga intercept off zai koma intercept on. To shine alamun cewar ya kunni kenan, yana jiran a buɗe wani abu daga can browser ka kafin shi kuma ya capturing a nan wajen. Ok, sai mu buɗe Facebook mu ga. To introducing target. To ni ban san mara daga ina ne kuma yanzu matsalar ba. Me yasa bai karɓi question ɗin ba? Ok, ina ganin a can wajen browser ɗin ne. Ok, so ga gurin da matsalar take, sai ka dawo da wannan abin ya zo shi kan Burp Suite. Sannan shine in ka buɗe duk abin da ka buɗe zai dinga kama maka duka abin da ka je kai searching. Ok, so yanzu bari mu ga, gashi nan na sauko da shi. So bari mu koma nan wajen mu sake buɗe Facebook ɗin. Bari mu buɗo new tab.
Sai mu sa wow, kun ga ma ga can na ɗazun ma har ya riga ya ma kama mana shi yanzu. So lafiya launi nan, bari mu muku zooming domin ku kalla. Kun gani ga shi nan host www.facebook.com. So wannan hanyar ita ce hanyar da za ka seta, kuma ko da laptop kake amfani wannan process ɗin za ka bi step by step domin ka ga ka seta da na kwamfuta da na waya irin wannan na Kali Net Hunter ɗin duk hanya ɗaya ake bi a seta. Lafiya launi ya maka aiki. Duk abin da ka buɗe a wannan browser ka nan za ta yi capturing ta watso maka scanning ɗin da ta masa. To ta nan za ka iya yin bypassing da hacking nan abubuwa da brute forcing da shauransu. Ku dai kawai ku kasance da wannan YouTube channel tamu, ku dinga danna mana alamar subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa, inda da zarar mun saki sabon bayanai za ku dinga samu. Mun gode sosai da ba mu ƙarfin gwiwar da kuke. Mun gode. So duka duka anan za mu dakatar da bidiyon tun daga shi abin da ake da nake da buƙatar damar nuna muku, kuma gashi Allah ya yarda ta yi. So normally wannan hanya za ka bi domin ka saita a proxy ɗinka kuma ka yi downloading ɗin certificate. Mun gode, sai mun sake haɗa da ku a bidiyo na gaba insha Allah.